Jiya Lahadi babban masanin cututtuka masu yaɗuwa na Amurka ya buƙaci miliyoyin Amurkawa da suka karɓi allurar rigakafin COVID-19 da su karɓi ƙarin wata allurar domin inganta lafiyarsu. Ya zuwa yau dai mutane miliyan 34.5 daga cikin miliyan 196 da suka karɓi cikakkiyar allurar rigakafin a Amurka sun karɓi ƙarin allurar, a cewar cibiyar kula da cututtuka masu yaɗuwa ta gwamnati, yayin da kusan mutane miliyan 60 har yanzu ba a yi musu allurar rigakafin cutar coronavirus ba. Dr. Anthony Fauci, daraktan hukumar kula da cututtuka masu yaɗuwa kuma babban mai ba da shawara kan harkokin kiwon lafiya na shugaba Joe Biden, ya shaidawa shirin This Week na gidan talabijin na ABC cewa babu wani rashin haske game da buƙatar karɓar ƙarin allurar, saboda a hankali a hankali tasirin allurar ta farko za ta ragu. Ya ce ƙarin allurar da mutane ke karɓa tana ƙara musu kariya sosai, ko da yake ba a bayyana ko waɗanda aka yi wa allurar za su ci gaba da neman ƙarin allurar kowane wata 6 ko shekara ɗaya nan gaba. Daga ƙarshe, ƙasar Faransa ta aike da dakarun 'yan sanda na musamman zuwa Guadeloupe na yankin Caribbean da ke ƙetare, yayin da zanga-zangar adawa da dokokin COVID-19 ta rikide ta koma tarzoma da kwasar ganima a rana ta uku a jere. Ministan cikin gida na Faransa, Gerald Darmanin, ya yi Allah wadai da tashin hankalin da cewa ba za a amince da shi ba a wata hira da aka yi da shi jiya Lahadi. Ya ce dakarun 'yan sanda na musamman 50 sun isa Guadeloupe jiya Lahadi, baya ga wasu jami'an 'yan sanda 200 da aka tura tun da farko. Masu zanga-zanga sun ci gaba da toshe hanyoyi, wanda ke sa tafiye-tafiye a cikin tsibirin kusan ba zai yiwu ba, kuma yana haifar da matsaloli a asibitocinsa. Darmanin ya faɗa a birnin Paris cewa an buɗe wuta a kan 'yan sanda. An ba da rahoton cewa mutane uku sun jikkata, kuma hotunan bidiyo a kafafen sada zumunta sun nuna an cinna wa motoci da wasu gine-gine wuta.